Shikenan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Talata. Yau muna 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan 4 miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda ba mu gushe ba cikin tafsirin aya ta 42 zuwa ta 44. Kafin mu shiga, za mu karanta kaɗan daga cikin tambayoyi. Wani yana tambayar cewa limaminsu, wato yana bin wani limami, amma limamin baya addu'ar buɗe sallah, baya ɗora hannunsa akan ƙirji, baya zaman hutu wato istiraha, baya sallama biyu. To wai shin zai bi shi, zai iya bin shi sallah ko ya zai yi? Me zai haɗa ka bi shi? Zaka bi sallah mana. A duk waɗannan abubuwan da ka faɗa ba wai lalata sallah suke yi ba don ba yi ba. Sunnoni ne daga cikin sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Idan mutum yayi, yana da lada ɗoriya akan wanda bai yi ba. Kuma wasu masail ne da aka samu saɓani cikin malamai da jimawa, ba wai yanzu ba, a kansu. Kuma su kansu malaman da suka saba a kai, babu wani wanda ya da'awar cewa sallar wani ta ɓaci akan waɗannan. Abin da ya shafi du'a'ul istiftah, addu'ar buɗe sallah, wannan sunna ce ta tabbata a hadisai da yawa daga cikin hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam ingantattu, wasu ma suna cikin sahihai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buɗe abin karatun sallar sada da wasu lafuzza waɗanda an san su. Kamar rashin yin du'a'ul istiftah ba yana nuna cewa sallah ta ɓaci ba dan ba a yi ba. Ɗora hannu akan ƙirji, wannan ita ce sunna da ta tabbata, kuma ita ce ma malikiyar, saɓanin yadda wasu suka ƙanƙame cewa a saki hannu shine malikiya. Inda aikin maliku ake nema ko kuma malikiyar ta gaske shine riƙe hannun. Wannan shine abin da ya tabbata hatta a cikin littafin Muwadda, da shine ƙololuwar littafin da Imam Malik ya bari. Babu wani littafi da ya kai su cikin littafan da shi jagoran mazhabar malikiya ya bari. Akwai babi na ɗora hannu ɗaya akan ɗaya a cikin sallah, amma babu sakin hannu. Babu babin sakin hannu a cikin littafinsa, amma akwai babin ɗora hannu. Saboda haka wasu 'yan baya-baya ne suka zo suka fahimci wani abu daban, wanda kuma daga cikin mazhabar malikiya ɗin an samu waɗanda suka yi musu gyara, suka mayar da al'amarin yadda yake, shine ɗora hannu akan ɗaya. To amma da za a samu wani wanda zai maƙalƙale wa mazhabar ya ce shi ba zai sake ta ba ko ta wani hali, wanda ba za a ce sallarsa ta ɓace ba. Amma dai wanda ya riƙe ɗin shi ya fi dacewa da sunna. A haka nan zaman istiraha shi ma akwai saɓani tsakanin malamai, da cewa dai abin da ya tabbata shine yin nasa, amma yin nashi sunna ne, kuma rashin yin ma sunna ne. Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma wani lokaci yayi sallar bai yi ba. Saboda haka kowanne daga ciki, in ka yi sunna, in baka yi ba sunna.
Sallama biyu dukansu sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai hadisan da suka zo na sallama biyu sun fi yawa akan sallama ɗaya. Amma idan mutum ya yi sallama ɗaya sallarsa, daman kusan ijma'i ne kan cewa ana fita ne daga sallah da sallamar farko. Da zarar ka yi sallamar farko to ka gama sallah. Ɗaya yadda za ka yi sunna ce, ba wanda ya ce wajibi ce. In ka ce assalamu alaikum shikenan ka fita daga sallarka. Shine tahrimu hat takbir wa tahlilu hat taslim. Daura sallah shine kabbara harama, fita daga sallah kuma shine sallama. Idan aka samu sallama ta farko to an samu abin da yake shine wajibi, da shi ake fita daga sallah, sallah an fita. In aka yi ta biyu to wannan an zo da wata sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, mutum zai samu lada ɗoriya a kanta. Saboda haka in ya zanto shine limamin da yake kusa da kai kake iya bin sa sallah, ba ka da wani, to sai ka bi shi sallah. In kuma akwai wani masallacin kusa da kai kafin nutsuwa, kenan sai ka koma wancan, amma ba tare da kayi tunanin ko shi wancan limamin sallarsa ta ɓace ba. Wani yana cewa shine wata rana yana tafiya a mota, yana dawowa ya zo wani ƙauye, sai wani yaro ƙarami sai ya faɗo masa a gabansa, wato a guje ya bugi gefen motarsa, kuma sai Allah ya masa cikawa. To ya zai yi azumin kafara ne? Don ya ji wani malami yana magana cewa idan mutum ya yi sababin mutuwar kansa, sanadiyar mutuwar wani bisa kuskure, ka zama sanadiyar mutuwar wani bisa kuskure, to sai ka yi azumin kafara bayan diya. Ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, man qatala mu'minan khata'a fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Saboda haka idan har akwai wani kaso na kuskure tattare da shi da mutum wajen mutuwar wani, ko yaya kasan kuskuren yake a ciki, ko yaya percentage ɗinsa yake, to zai yi kafara. Ko da a ce shi karan kansa wanda ya mutu ɗin yana da kuskure ta ɓangarensa, to shi ma kuma wanda ya sanadiyar mutuwar shi ma yana da kuskure ta ɓangarensa, to komin ƙanƙantar kuskuren, in dai sunan shi kuskure, to shi kenan azumin kafara ya tabbata, tunda ya shiga cikin alqatlul khata, wato kisa na kuskure. Amma in ya zanto duka alamu sun tabbatar da cewa shi wanda yake tuka motar ba shi da kuskure ta kowane ɓangare, yana tafiya yadda ya dace tafi, a inda ya dace tafi, a yanayin da ya kamata ya tafiyar, kuma motarsa tana lafiya, babu wata matsala da motar take da ita kamar rashin birki misali ko rashin kyan taya, sannan shi ma kuma ya nutsu lokacin da yake tuƙin, ba waya yake yi da wani ba ko hira suke yi, wato dai babu wani abu da za a ce ta ɓangarensa ya yi na sakaci da kuskure. Sai irin wannan yaro ƙarami ko mahaukaci sai ya faɗo masa a gabansa sai ya bige shi. To kaga wannan ba za a ce sai ya kafara ba. Kamar mutumin da ya haƙa rijiya ne a inda ya dace ya haƙa ta, ya kuma rufe ta, sai wani ya zo ya buɗe ya faɗa ciki. Kaga wannan ba a cewa mai haƙa rijiyar nan sai ya yi kafara, duk da dai a sanadiyar rijiyar da ya haƙa ne wani ya zo ya mutu a ciki, amma kuma ta ɓangarensa ba ya da wani kuskure, domin ya haƙa ta inda ya dace ya haƙa ta, bai zo ya haƙa ta kan hanya ba. Kuma sannan da ya haƙa ta ya ɗauki matakin ba ta wato makarai ta yadda mutum in dai ba ganganci ba ba zai zo ya faɗa ciki ba. Don aka yi rashin abin nan, wani yaro ya zo ya buɗe kuma ya faɗa ciki, to ba cewa wanda ya haƙa rijiyar na a nemo shi sai ya yi kafara. Kamar mutumin ya yi fakin da motarsa inda ake fakin da motoci, wani kuma daga baya ya zo da mashin ya zo ya bugi motarsa ya faɗi ya mutu, ba cewa mai motar sai ya yi kafara.
To haka na wanda yake tafiya akan titi ya kiyaye dukkan wasu dokoki na tafiya, sai wani ya faɗo masa kuma ya rasa ransa a sanadiyar haka, to wannan ba a cewa zai yi kafara, illa iyaka dai kawai akan zo kamar waɗanda suka san harkar hatsarra kamar road safety, daga suna da abubuwan da suke auna hatsarin su gano cewa mai wannan motar bai da kuskure, ko kuma a'a yana da kuskure amma matakin kuskurensa kamar kaza ne, wancan ya fi zama mai kuskure. In dai aka samu wannan, ko mutum dai shi karan kansa ya sani in yana da shi, in ya san cewa watakila yana gudu, wannan gudun shi ne musabbabin ma mutuwar, ko kuma motarsa ba isasshen birki, ba ta ji, birkinsa ba ya ji, ko kuma yana waya ne ko wani abu irin wannan, ko ya biyo one way, wani dai kuskure da shi idan yayi ya san yayi, to sai ji tsoron Allah ya kafara. Wannan tambayar ƙarshe yake cewa ya kasance duk lokacin da yake da wata buƙata wajen Ubangiji ko kuɗi, wato yake buƙatar kuɗi, to sai ya yi sadaka. Wato abinda tambayar take nuna, in ba shi da buƙata a gurin Allah ba ya sadaka, amma in yana da buƙata sai ya sadaka. To ban san mutumin da baya da buƙata gurin Allah ba, ban san shi ba. Wato in ya ji aljihun shi ba kuɗi, to sai ya samu abin da zai sadaka da shi na Allah ya ba shi kuɗi. In ya samu kuma sai ya daki. Duk ɗan adam mai buƙata ne a gurin Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah. Buƙatuwar ɗan adam zuwa ga Allah subhanahu wataala buƙata ce ta zatinsa, kamar yadda wadatar Ubangiji wadata ce ta zatinsa. Yadda Ubangiji yake wadatacce a zatinsa, to haka shi kuma ɗan adam yake mabuƙaci a zatinsa. Saboda ba za ka rayuwa ba tare da ka buƙaci Ubangiji ba, za ta yi ba. Kana buƙatar lafiya ko baka buƙatar sa? Kana buƙatar zaman lafiya, kana buƙatar ci da sha, kana buƙatar farin ciki. Ga buƙatu nan rututu wanda kake da su a gaban Ubangiji. Saboda haka magana ka ce wai in kana da buƙata wajen Ubangiji sai ka yi sadaka, ma'ana in ba ka da buƙatar komai a wajensa, wanda ba san ya za a yi ka rayu ba ka da buƙata ba. Tambayar dai ba ta da kan gado, amma dai abin da aka sani shine kakka wato ta'allaka ibadar ka, bautar ka ga Allah subhanahu wataala da neman yardarsa da kai ma kana son wani abu. Wato kamar mutum da zai ce in Allah ka bani kaza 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 zan yi sadaka, ko Allah ka bani kaza kaza, masu yin bakanci. To haka nan kafin ma a baka din kakkace zaka yi dan abu kaza, a kai ibada dan Allah, ka tsantsanta niyyar ka ga Allah subhanahu wataala. Shi kuma Ubangiji subhanahu wataala shine mai cewa hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Inda zaka kyautata masa shi ma zai kyautata maka. Duk wanda zai kyautata wa dan uwansa shi ma Allah zai kyautata masa. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku kyautata wa wanda suke bayan ƙasa sai wanda ke sama ku ji kansu sai ya ji kanku. Man la yarham man fil ardi la yarhamhu man fis sama. Wanda baya tausayawa na ƙasa, na sama ba zai tausaya masa ba. Saboda haka akwai aljaza'u min jinsil amal, gwargwadon aikin da kake yi gwargwadon irin yadda zaka ga sakamakon sa. Man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi dunya farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah, wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi, wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi. Da zarar duk sanda zaka kyautata wa dan uwanka, kai ma Allah sai ya kawo maka abin nan ɗauki, ya taimaka maka. Allah ya taimaka mana baki ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
Ci gaba.
فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in yukadzibuka faqad kazzabat qablahum qaum nuh wa 'ad wa thamud wa qaum ibrahim wa qaum lut wa ashabu madyana wa kuzziba Musa fa amlaytu lil kafirin thumma akhadhtuhum fa kayfa kana nakir. Allah ce wa in yukazzibuka, idan suka ƙaryata ka, faqad kazzabat qablahum qaum nuh wa 'ad wa thamud, mutanen annabi Nuhu da Adawa da Samudawa gabaninsu ma su ma sun ƙaryata. Wa qaum Ibrahim wa qaum Lut, da mutanen Ibrahim da mutanen Lut su ma sun ƙaryata. Wa ashabu Madyan, da mutanen Madyana su ma sun ƙaryata annabinsu. Wa kuzziba Musa, kuma an ƙaryata Musa. Fa amlaytu lil kafirin, sai na jinkirta wa kafirai, thumma akhadhtuhum, sannan na kama su. Fa kaifa kana nakir, to yaya sakamakon kasheji na ya kasance? A jiya mun yi tafsirin waɗannan ayoyi, a inda muka ce za mu yi ta'aliki akan ambatan mutanen Annabi Ibrahim a cikin jerin gwanon waɗannan al'ummu da Allah ya halaka. Babu inda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci cewa ya halaka mutanen Annabi Ibrahim alayhi salam kamar yadda ya ambaci halakar da waɗannan mutane, waɗancan al'ummomi da aka ambata. A wurare daban-daban Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin halaka mutanen Ada'a, mutanen Annabi Nuh, ya ba mu labarin halakar da mutanen Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Lut da mutanen Annabi Shu'aibu. Duk Allah ya ba mu labarin cewa ya hallaka da su, har ma an gaya mana irin nau'ukan azaba daban-daban da Allah ya musu. Wannan mun samu labarin su daban-daban Alƙur'ani a surori da yawa. Amma mutanen Annabi Ibrahim, Allah subhanahu wata'ala bai gaya mana cewa a wata aya cewa su ma mutanen Annabi Ibrahim an hallaka su ba. Allah bai sanar da mu wannan. A wannan ayar ne kadai ambatan mutanen Annabi Ibrahim ya gitto a cikin jerin gwanan al'ummomin da aka halaka, kuma can ƙarshe Allah ce thumma akhadhtuhum fa amlaytu lil kafirin thumma akhadhtuhum fa kayfa kana nakir. Na jinkirta wa kafirai sannan na kama su, ma'ana na kama su da azaba. To zuwan mutanen Annabi Ibrahim a cikin jerin gwanan waɗannan al'ummu da aka halaka, shi yasa muka ce za mu yi ta'aliki a kai. A zahirin ayar, abinda zahirin ayar yake nunawa cewa su ma an halaka su kamar yadda aka halakar da Adawa da Samudawa, mutanen Annabi Nuhu gabaninsu, da mutanen Annabi Lut, da mutanen Annabi Shu'aib, da mutanen Annabi Musa, wato Fir'auna da jama'arsa. Zahirin ayar yana nuna cewa su ma qaum Ibrahim su ma an halakar da su. To amma kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa An-Nubuwat yake bayyana cewa babu inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci halakar da al'ummar Annabi Ibrahim alaihi salam kamar yadda aka halakar da waɗannan al'ummu da aka zana a cikin wannan aya. Abinda Allah ya ba mu labari shine mutanensa sun jefa shi a cikin wuta, kamar yadda muka karanta Suratul Anbiya da ta gabata. Mutanensa sun hura wuta ganga-ganga, sun kuma yi ƙoƙarin su hallaka shi a cikin wannan wuta, suka jefa shi. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo masa ɗauki. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Allah ya ce da wuta ta zanto sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim alaihi salam. To daga nan sai Allah ya ce mana wa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-akhsarin. Sun so shi da mummunan kaidi, sun so shi da mummunan makirci, amma sai Allah subhanahu wataala ya sanya su sune mafi kaskanta, sune mafi asara. Wannan shine abinda Allah ya bamu labari, ya kuma bamu labarin cewa Annabi Ibrahim alayhi salam ya fice daga garin, ya yi hijira, ya dawo Sham da zama. Duk abin da ya faru ya faru ne a Iraki. Daga nan ya kamo hanya shi da ɗan uwansa ko ɗan ɗan uwansa Lot alaihi salam da matarsa Sara, suka kamo hanya suka dawo Sham da zama. Suka dawo Sham da zama, inda yanzu ake ce Palestine. Nan suka dawo suka rayu. To Allah subhanahu wataala bai gaya mana cewa an halaka su ba. To shine Ibn Taymiyyah yake cewa Annabi Ibrahim alaihi salam bai zauna cikin mutanensa ba, bai ci gaba da zama a cikin ƙasarsa ba, a tsakankanin mutanensa, a'a, yayi hijira ne, yayi ƙaura, ya bar su. Saɓanin sauran manzannin da aka ambata na cewa an hallaka mutanensu, su sun ci gaba da zama a cikin ƙasar har lokacin da Allah subhanahu wataala ya yi niyyar halaka su, sannan su kuma Allah subhanahu wataala ya umarce su cewa su fice. Allah ya halaka waɗannan al'ummu, amma sun zauna a tsakankaninsu, sun yi ta yi musu wa'azi, su kuma suna ta shirya musu tarko iri-iri, suna shirya musu mugunta daban-daban, har lokacin da wasu daga ciki suka yi addu'a kamar Annabi Nuhu alaihi salam da Annabi Musa alaihi salam, suka yi addu'a cewa Allah subhanahu wataala ya kawar da waɗannan mutane, ba za su yi imani ba. To daga lokacin Ubangiji subhanahu wataala ya umarce su cewa su su san nayi, Allah subhanahu wataala ya aiko da azaba wadda ta dirtsatse waɗannan mutane duka. To amma shi Annabi Ibrahim alaihi salam tun a farkon lamari, bayan an yi yunƙurin kashe shi ba a yi nasara ba, sai ya tattara nashi ya nashi ya fita ya bar garin, bai zauna har lokacin azabar Allah ta zo ba. To saboda haka sai ya zanto shi mutanensa sun kuɓuta saboda bai zauna cikin su ba, wanda shine abin da ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ma bai zauna cikin garin Makka ba, hijira yayi ya bar mutanensa har sai lokacin da Allah subhanahu wataala ya nufi zai ba shi nasara a kansu, ya dawo ya Fathu Makka, kuma mutane duka a lokacin suka ta shiga addinin musulunci afwajan dodo dodo. To kaga akwai kamanceceniya ta wannan ɓangaren da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim alaihi salam, kasance wasu su ne mafiya daraja a cikin manzannin Allah, su ne a sama, su ne badaɗayin Allah subhanahu wata'ala, kuma kowannensu wato Allah subhanahu wata'ala ya kinsa masa rahama da tausayi. Shi yasa babu inda Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wa al'ummarsa mummunar addu'a, kamar yadda shi ma sallallahu alaihi wasallama babu inda ya yi wa al'ummarsa mummunar addu'a. Idan ma aka nemi cewa ya yi musu mummunar addu'a, zai ce a'a, shi ba a aiko shi dan ya yi mummunar addu'a ba. Inni lam ub'ath la'anan wa inna ma bu'ithtu rahma. Ce ni ba a aiko ni mai yawan la'anta ba, ni an aiko ni in zamo rahama. Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Haka Allah ya ce da shi, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamo rahama ga duniya duka. Anan ba wai ga musulmi ko mu'mine kadai ba, kowa ya ɗanɗani rahamarsa, daga ciki har da su kafiran. Saboda haka babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa daga hannu ya ce ya Allah ka halaka al'ummata. Na bai taɓa yin wannan addu'ar ba. Ya yi addu'ar a kama wasu ɗaiɗaikun mutane da sunayensu, irin su Abu Jahal, irin su Abu Waye, duk ya kira su, irin su Uqba ibn Abi Mu'ayth. Waɗannan kuma sun kai matuƙa ga cutar da sahabbansa. Su ma daga baya Allah ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Al'amarin ba a hannunka yake ba, ka ƙyale su, ko dai Allah ya azabta su ko ya karɓi tuban su, dai sun zama azzalimai. Daga nan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daina musu alkunuti. To saboda haka Annabi Ibrahim alayhi salam khalilur Rahman ne, takhadha Allahu Ibrahim khalila. Haka nan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam badadayin Allah ne, dukkanin su badadayi ne, babu cikin su wanda babu banda su, babu wani cikin annabawa da ya taka wannan matsayi na ya zanto badadayin Allah subhanahu wataala sai waɗannan su biyu.
To kuma su ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya wa al'ummar su ta goma shi, dukkaninsu ba wanda aka halakar da al'ummarsa. Ibn Ashur, Muhammad Tahir Ibn Ashur, a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir yake faɗar munasabar kawo ambatan Annabi Ibrahim a cikin jerin gwanon waɗannan al'ummu da aka san cewa Allah ya halaka su, sai aka shigo da maganar da mutanen Annabi Ibrahim a cikin wannan jerin gwano, tare da cewa a wasu wurare da Allah subhanahu wataala ya jera waɗanda ya yi wa azaba, kama a cikin Suratu Qaf, kamar yadda muka karanta a jiya, babu ambatan mutanen Annabi Ibrahim. Kazzabat qablahum qaum Nuh wa ashabur rass wa Thamud wa Ad wa Fir'aun wa ikhwan Lut wa ashabul aikati wa qaum Tubba, kullun kazzaba ar-rusula fa haqqa wa'id. Ba ambaci Annabi Ibrahim da mutanansa ba. To sai ke cewa kila munasabar da ta sa aka ambaci Annabi Ibrahim a wannan jerin gwanan saboda kwatanta yanayin mutanensa da yanayin Qurayshawa, kwatanta yanayin mutanensa da yanayin Qurayshawa, yadda mutanensa, mutanen Annabi Ibrahim suka cutar da Annabi Ibrahim har yayi hijira ya fita ya bar musu ƙasarsu, haka su ma Qurayshawa suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi hijira ya fita ya bar ƙasarsu. Musamman idan muka kula cewa a baya can Allah subhanahu wataala ya faɗi siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa waɗanda aka ba su izini su tashi su kare kansu, ce alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqq, wanda aka fitar da su daga gidaddajin su ba tare da gaske, ba tare da laifi ba, ba tare da wani haƙƙi ba. To haka nan shi ma Annabi Ibrahim alayhis salam haka aka cutar da shi, shi ma dole ya fita ya bar musu ƙasar ba tare da wani dalili ba. Yace inni zahibun ila rabbi sayahdi, ce zan yi tafiya ta zuwa ga ubangiji na, ubangiji na zai shiryar da ni. To yadda suka tilasta musu haka shi ma suka tilasta masa. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa annabawan Allah kullun haka mutanensu suka riƙe musu barazana. Qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina fa awha ilayhim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin wa lanuskinannakum al-ardha min ba'dihim dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qala alladhina kafaru li rusulihim, kafirai suka ce wa manzanninsu lanukhrijannakum min ardina, tabbas haƙiƙa sai mun fitar da ku daga ƙasanmu, aw la ta'udunna fi millatina, ko ku dawo ku bi addininmu. To shine Allah ya musu wahayi cewa lanuhlikanna adh-dhalimin, lalle za mu halakar da azzalimai, wala nuskinannakum al-ardha min ba'dihim, kuma bayan su za mu saukar, za mu zaunar da ku a bayan ƙasa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi masa wannan tagomashi. Bayan wani lokaci sai gashi ya dawo ya samu ƙasar da aka kore shi aka hana shi zama, ita ce Makka. Wannan shine ta'liqin da muka ce za mu yi na ambatan mutanen Annabi Ibrahim a cikin wannan siyaki, dan kada wani ya cewa su ma Allah ya halaka su kamar yadda ya halaka Ada da Samudawa. Sannan Allah ce fa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalima, alqarya nawa muka halaka wa hiya zalima, alhalin suna azzalimai, fa hiya khawiyatun ala urushiha, sai ka gansu a rugurguje akan rufin su, wa bi'rin mu'attalatin, da kuma rijiyar da take an yi watsi da amfani da ita, wa qasrin mashid, da manya-manyan gine-gine da aka ɗaukaka. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba da labarin cewa ya hallakar da alƙaryu da yawa, garuruwa da dama, bayan sun zama azzalimai. Bayan sun zama azzalimai, Allah ya halaka su ya kawar da su. Don haka nan jan kunne Ubangiji subhanahu wata'ala yake yi wa Qurayshawa da sauran kafirai waɗanda suka sako Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaba cewa su shiga taitayinsu. Akwai waɗanda suka yi kafirci, suka yi zalunci a baya can, Allah bai ƙyale su ba. Su ma ba su fi ƙarfin Ubangiji subhanahu wata'ala ya kama su ba kamar yadda ya kama waɗancan. Allah ce fa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha, a qira'ar Abu Amr da Ayyub ahlaktuha, maimakon nunul jam, nunul mutakallim Al-mu'azzimi nafsahu, sai aka kawo ta'un ta al-mutakallim, ce ahlaktuha, ta daidai ma'anar ɗaya ce. Ahlaktuha, fa ka'ayyin min qaryatin ahlaktuha, alƙarya nawa na hallaka, ko kuma alƙarya nawa muka hallaka. Ka'ayyin kalma ce da take nuna at-takthir, wato ma'anarta kamar kam, kam ahlakna min qaryatin, alƙarya nawa muka halata, wato alƙaryu da dama, alƙaryu da dama Allah subhanahu wataala ya halakar da su. Kam ahlakna qablahum min wa kam ahlakna qablahum min alquruni min ba'di Nuh wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Ce ya halaka wato al'ummu da dama bayan halaka mutanen Annabi Nuhu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana faɗar wannan ne domin ya zanto izina ga waɗanda suke ja da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa hiya zalima, alhalin suna azzalimai, suna wato azzalimai ta hanyar shirka da Allah da kafirci. Allah subhanahu wataala ya ambaci shirka ita ce mafi girman zalunci, inda shirka la zulmun azim. Haka nan kafirci zalunci ne, wal kafiruna humuz zalimun. Waɗannan mutanen waɗannan alƙaryu Allah subhanahu wataala ya halaka su saboda zaluncin da suka yi ta yi, na haɗa Allah da wani wajen bauta, na kafirci, na saɓan Allah, na zaluntar junansu, wanda suke da ƙarfi su zalunci marasa ƙarfi, masu mulki su riƙa zaluntar talakawansu, duk wanda yana ƙarƙashin zalunci. To saboda haka sun cika rayuwarsu da zalunci. Kalmar zalunci a nan ita ce za ta fi wato ƙunsar duka nau'in laifuffuka da suka yi. Ɗauka a ce kafirci kaɗai ko a ce shirka kaɗai, sai aka ce zalunci saboda shirkar ta shiga, kafirci ya shiga, haka nan saɓan Allah ya shiga, haka nan kuma zaluntar ɗan adam ya shiga. Saboda haka shi zalunci babbar wato babban sababi ne da yake jawo Allah subhanahu wataala ya halaka alƙarya, ya halaka gari, ya rusa garin. Wa tilka alqura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna limahlikihim maw'ida. Yace waɗannan garuruwa ne da muka halakar da su saboda zaluncin da suka yi. Haka zalunci babbar annoba ce, babbar musiba ce da take sa ƙasa ta ruguje. Allah ya rusa ƙasar da ya zato mutanen cikinta azzalumai ne. Suka haɗa zalunci iri-iri, zalunci na shirka da Allah, zalunci na kafirci, zalunci na yawan saɓan Allah, da kuma zalunci na cutar da junansu. Mai ƙarfi ya cutar da wanda ya fi ƙarfi, shugaba ya cutar da wanda yake ƙarƙashinsa. To Allah subhanahu wataala baya barin irin waɗannan. Kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Haka damkar ubangijinka take idan ya kama wata alƙarya tana azzalima, to damkar safa mai tsanani ce, mai raɗaɗi ce ko mai tsanani. To shine a nan ubangiji yake faɗar abin da ya jawo ubangiji ya halaka su, shine zaluncin da suke yi. Sun yi zalunci da shirka da kafirci da ƙaryata manzannin da Allah ya aiko musu da saban Allah. Fahiya khawiyatun ala urushiha, sai ga wannan alƙaryu, waɗannan garuruwa suna rugurguje akan urushiha, akan rufin su, sannan kuma kufai, babu komai a cikin su, babu kowa a cikin su. A da can garuruwa ne waɗanda suke tsaye cike da gine-gine, cike da al'umma, amma cikin ƙanƙanin lokaci da Allah subhanahu wata'ala ya so rusa su, sai gashi gine-ginen gaba ɗaya sun zube. Rufin wannan gini ya zube akan wato ginin wannan gine-ginen wannan gari ya zube akan rufinsa. Abin da aka sani shine rufi yana zama akan gini ne. Aka yi gini sai a sa rufi a kansa. To lokacin da ya tashi ruguzowa, rufin ya faɗo, to ginin kuma zai dawo ya rufe, ya dawo kan rufin. To shine khawiyatun ala urushiha, sun rugurguje akan Akan rufin su, sannan kuma kufai fayau, babu kowa, saboda duk Ubangiji subhanahu wata'ala ya halakar da waɗanda suke rayuwa a gurin. Wa bi'rin mu'attala, wa bi'rin mu'attala, da kuma rijiyar da aka yi watsi da ita. Rijiya ce wacce ake taruwa a gindinta, ana ibar ruwa, ana shayar da dabbobi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya zanto in ka zo gurin ba za ka ga kowa ba. Rijiyar an yi watsi da ita, ga ta dai tsaye, ga ruwan yana zuba, amma kuma babu kowa a gurin da zai amfana da wannan ruwa. Shi ne bi'irin mu'attala. Wa qasrin mashid, da kuma manya-manyan gine-gine wanda aka ɗaukaka su, aka kyautata gininsu, aka yi musu gini na alfarma wanda mutane suke rayuwa ta jin daɗi, ta morewa a cikinsu. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya hallakar da waɗanda suke wannan wurin, ya zanto babu abin da zaka zo ka samu sai ginin a tsaye. Gashi an kashe kuɗi, an yi masa ado, an yi shi hawa-hawa, amma kuma babu kowa. Kai kanka in ka shigo wurin dole tsoro ya kama ka, domin za ka ji tsoron ko akwai wasu ƙwanƙwamai a gurin ma. Sauraban da iskar da take kaɗawa, babu motsin ɗan adam ko kaɗan a gurin. Amma kuma ga ginin tsaye, mashid, an ƙawata shi, an ɗaukaka shi, ma'ana an yi shi mai tsawo. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya tafiyar da wannan duka, ya tafiyar da mutanen da suke ciki duka. Gine-ginensu ba su amfane su ba, ba su kare su daga mutuwa ba, ba su hana musu mutuwa ba. Yayin da azabar Allah ta zo, kyautata ginin da ƙarfin da ginin yake da shi da tsawon da yake da shi bai hana mutuwa ta zo ta riske su a gun ba. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. A duk inda kuke mutuwa za ta riske ku, ko da kuna cikin manya-manyan gine-gine da aka ɗaukaka su. Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya musu wannan. To suna nan waɗanda Allah subhanahu wata'ala alƙaryu daban-daban da su Larabawa suke yawo suna ganin irinsu, suna cin karo da irinsu. Cewa ka ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadidan wa 'azzabnaha 'azaban nukra fadhaqat wabala amriha wa kana aqibatu amriha khusra. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ka ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha, alƙarya nawa ce wadda ta bijirewa umarnin ubangijinta, wa rusulihi, ta bijirewa umarnin manzanninsa, fa hasabnaha hisaban shadida, sai muka yi mata hisabi, hisabi mai tsanani, wa azabnaha azaban nukra, muka yi mata mummunar azaba, fa zaqat wabala amriha, ta ɗanɗani kudar al'amarinta, cewa kana aqibatu amriha khusra, kuma ƙarshen al'amarinta hasara ce. Ubangiji yana gargaɗin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa kada su zaci ƙyale su da Allah subhanahu wata'ala yayi saboda babu abin da zai iya musu. A'a, Ubangiji subhanahu wata'ala yayi ma wasu can da suka fi su, Ubangiji yayi musu da suka fi su ƙarfi, suka fi su gina ƙasa, suka fi su gine-gine, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya halaka su. Tiƙila wani ya ce a cikin ayar Ubangiji subhanahu ya ce, Allah ya ce fahiya khawiyatun ala urushiha, fahiya khawiyatun, ta ruguje akan rufinta kuma fayau, sannan kuma a gaba aka ce wa qasrin mashid, wato kuma aka bar qasrin mashid, wato gine-gine manya-manya tsatsaye-tsaye. To ya za a yi bayan ta ruguje kuma a ce ga wasu gine-gine a tsaitsaye? Kamar ƙarshen ayar kamar bai tafi daidai da farkon ayar ba. To zahiri shine Allah subhanahu wata'ala ya tashi halakar da alƙaryu, yakan halakar da su wasu wuraren, Ubangiji subhanahu wata'ala ya rugurguza su, ya yi rugurgu da su, ya mayar da su khawiyatun ala urushiha, ginin ya rufto ya faɗo ya rufe rufin su akan rufi. Wasu gine-ginen kuma sai Allah ya bar su a haka a tsaye tak dan su zama aya.
Ubangiji yana wannan. Wasu su rushe, wasu kuma ga su a tsaye. Yanzu ko girgizar ƙasar da aka yi ta Turkiya da Siriya, za a ga ga su nan wasu gine-ginen a tsaye, wasu kuma duk sun abin nan, amma fa duk ba kowa. Waɗanda suka rage a tsaye ɗin su kansu ba za su zaunu ba, saboda kowane lokaci za su iya rushewa. Duk mutane tsoro ya sa kowa ya fita daga inda yake. Don haka Ubangiji subhanahu wataala in ya tashi halakar da su, sai ya halakar ta hanyar ya kai wasu gine-ginen ƙasa, wasu kuma a bar muku su aya alama, duk wanda suka zo domin su ga izina, su ga irin gine-ginen da suke da ake da su a gurin, kuma suka je ƙasa. In suna ƙasa ba lalle ne mutum ya zo ya san me yaya gurin yake ba kafin abin ya faru. Amma in aka bar wasu a tsaye-tsaye, zai ce to za a ce to ga ire-iren gine-ginen da suke da shi. Amma Ubangiji ya halaka su, kamar Allah yake cewa zalika min anba'il qura naqussuhu alayka minha qa'imun wa hasid. Allah ce wannan shine labarin garuruwan da muke baka labarin su. Minha qa'imun, daga cikin su akwai wanda suna tsaye ba su je ƙasa ba, wa hasid, akwai wanda kuma an girbe su. Saboda haka Ubangiji ya gaya mana a lokaci guda cewa wasu duk sun ruguje, wasu kuma sun tsaya. Shine yasa ya ce fahiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Aka hada maka kamar yadda waccan aya cikin suratu Hud su ce minha qa'imun wa hasid. Daga cikin su akwai waɗanda suke tsaye, akwai kuma waɗanda aka girbe su. Sannan Allah ce afalam yasiru fil ardi.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah subhanahu wataala ya ce afalam yasiru fil ardi, yanzu ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba, fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, zanto sun samu zukata wanda za su riƙa hankalta da su, aw adhanun yasma'una biha, ko su zanto sun samu kunnuwa wanda za su riƙa ji da su, fa innaha la ta'mal absar. To yadda lamarin yake, ba idanuwa ne suke makancewa ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, sai dai zukatan nan da suke cikin kiraza su suke makancewa. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya ambaci waɗancan al'ummomi da aka halaka, mutanen Annabi Nuhu, mutanen Adawa da Samudawa, da mutanen Annabi Shu'aib da Allah ya halaka, ya ba da labarin cewa kuma banda su ma wa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha, ba wai su kadai ba ma, Allah ya halaka da yawa da yawa daga cikin alƙaryu yayin da suka yi zalunci. To yanzu ku da ake saukarwa Alƙur'ani, Annabi yana karanta muku kuna ji, kun san waɗannan labarurrukan waɗannan garuruwan, wasu ma kuna yawo kuna bi ta garuruwan in za ku tafi fatauci. Sukan tafi fatauci Sham, a hanyarsu ta zuwa fatauci sukan shiga ta Yaman, sukan zo su wuce ta cikin hanyar abin nan mutanen Annabi Salih alaihi salam, sukan je Sham, sukan ga irin wuraren da aka halakar da mutanen Annabi Lut misali, duk sukan wuce suna gagganin guraben da aka halakar da waɗannan al'ummu. To anan kamar Ubangiji subhanahu wata'ala kamar yana zaburar da su cewa ku yi tafiya ku je wanda ba su je ba suka ga yadda Allah ya halaka wasu da suka yi wa annabinsu rashin mutunci, to ku tafi ku je ku gani. Ko kuma waɗanda suka gani to ya kamata su ɗau izina, domin ba wai ganin da ida shi ne wani abu ba, a'a, izinar da za a ɗauka da darasin da za a ɗauka a ciki shi ne abin da ake buƙata. Ubangiji ya mai da su kamar ma ba su taɓa tafiyar ba, saboda sun tafi sun wuce ta garuruwan, sun ga irin yadda Allah subhanahu wataala ya yi kace-kace da garin, ya halaka mutanen garin nan, sun gani, amma kuma wannan bai sa sun ɗauki izina ba. Yayin da Annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam yana musu wa'azi, bai sa waɗancan abubuwa da suka gani su sa musu tsoron Allah ba.
Su guji ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zanto kamar ma ba su gani ba. To shine Allah ke ku tashi ku yi tafiya, aka mayar da su kamar ma ba su taɓa tafiyar ba. Afalam yasiru fil ardi, me yasa ba za su yi tafiya ba, su tafi da kafafuwansu akan ababen hawansu ko kuma da tunaninsu? Wanda ma bai samu tafiya da kafa ba, ai labari yana zuwa masa. Waɗanda suka je suka gani suna zuwa su ɗorar, sun ga kaza, sun ga kaza, sun ga kaza. To saboda haka shi ma ya tafi da tunaninsa zuwa waɗannan wurare, ya je ya ga guraben al'ummun da Allah subhanahu wataala ya halaka daban-daban, fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, zanto sun samu zukatan da za su riƙa hankalta da su, zukatan da za su riƙa tunani, za su riƙa tunani da zukatansu a irin abin da suka gani na ayoyi, waɗanda ayoyi ne da suke nuna kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala, da suke nuna cikar ƙudurarsa. Su yi tunani akan wannan, su wa'azantu, su san cewa abin da ya samu waɗancan ya ci su, su ma zai iya cin su. Azabar da ta saukar ma waɗancan ta saukar musu ne saboda ƙaryata annabin da suka yi, su ma kuma sun ƙaryata nasu annabin. Akwai yiwuwar irin wannan ya same su. Abin da ya sa waɗancan suka shiga cikin abin da suka samu kansu a ciki shine aikata shirka da kafirci da Allah. Su ma kuma suna aikata shirka kuma sun kafircewa Allah. Don haka akwai yiwuwar su ma irin haka ta same su. Abin da waɗancan suka yi takama da shi, abin da su suke takama da shi na yawa ko na ƙarfi ko na arziki, to waɗancan sun mallaki abin da ya ninninka nasu, amma bai amfane su ba. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu akthara minhum wa ashadda quwwatan wa atharan fil ard fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Allah subhanahu wataala ya ce afalam yasiru fil ardi, yanzu ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba, fayanzuru, su duba su ga kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, yaya ƙarshen al'amarin waɗanda suka gabace su ya zanto. Kanu akthara minhum, sun fi su yawa, in maganar yawa ake yi sun fi su yawa, wa ashadda quwwatan, sun fi su tsananin ƙarfi, wa atharan fil ardi, sun fi su barin gurabe a ƙasa, sun fi su gine-gine, sun fi su noma ƙasa, ba abin da su bai su fi su ba. Duk sun fi Larabawa. Hadarat ɗin da aka yi, civilizations da aka yi a al'ummomin da suka gabata, al'ummar Adawa da Samudawa, ya fi wanda aka samu da mutanen Fir'auna, ya fi wanda aka samu a tsibirin Larabawa, a cikin Larabawa. Larabawa mai suke da shi a wancan lokaci? Rayuwa suke a Sahara, ba abin da suka taka. Su ba yawa ne da su kamar waɗancan al'ummu ba, ba ƙarfin tattalin arziki da su kamar waɗancan al'ummu ba, ba ƙarfin ginin jiki ba suke da shi kamar irin yadda waɗancan suke da shi. Waɗancan kanu akthara minhum wa ashadda quwwatan wa atharan fil ardi, sun fi su yawa, sun fi su ƙarfi, sun fi su kuma barin gurabe a bayan ƙasa. Amma Allah ce fa ma aghna anhum ma kanu yaksubun, abin da suke aikatawa ɗin nan bai wadatar musu da komai ba yayin da azabar Allah ta zo. Wani guri Allah ce afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alaihim walil kafirin amsaluha. Allah ce yanzu shin ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba, su duba su ga ƙarshen waɗanda suka gabace su, ƙarshen lamarin su yayi kasance? Dammara Allahu alaihim, Allah ya halaka su, Allah ya kwatsa kwatsa da su. Ce walil kafirina amsaluha, kuma kafirai suna da sakamako irinsa. In dai kafirci ne, to akwai yiwuwar Ubangiji subhanahu wataala ya yi musu irin wannan sakamako. Ci au adhanun yasma'una biha, ko kuma kunnuwan da za su ji da su, su samu kunnuwan da za su saurara idan suka ga abin da suka gani ko kuma ba su gani ba, labari ya zo musu, su kasa kunne su yi sauraro, sauraro na wa'azantuwa, sauraro na ɗaukan darasi, sauraron da zai sa su iya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya ta hanyar su ji labaran waɗanda suka gabata, wanda duk ba su samu tafiya ba a bayan ƙasa suka gani, to wanda suka je suka gano za su ba su labari. Mun wuce ta gari kaza mun ga yadda yake, mun wuce ta gari kaza mun ga yadda yake.
Ga guraben nan ga sunan barjak, wani guraren ma ga alamomin gumakan nasu nan da suka bautawa, kamar irin Egypt, a alamomin guraren da suka bautawa. To amma me yasa ba za su zanto suna da kunnen da za su ji abin da ake gaya musu su wa'azantu da shi ba? A nan kun ga Ubangiji subhanahu wata'ala bai faɗi wato gani ba, cewa fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha. Idan to suna da zukata, su samu zukatan da za su hankalta da su, ko kuma kunnuwan da za su ji, ba a ce idanun da za su gani ba. Saboda duk mutumin da zai hankalta ya yi tunani akan abu, sai ya gan shi ko ya ji shi. Daman ɗaya biyu ne, ko dai ya ji ko kuma ainihin ya gani. Ta haka ne zai yi tunani akan abin. To tunda aka ambaci tunani, kamar an ambaci gani ne, kamar an ambaci gani, shi yasa aka ambaci da aka ce fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, sai ba sai an kawo kuma maganar gani ba, tunda har yanzu ana maganar suna da hankulan da wato zukatan da za su yi tunani da su, kaga tunanin yana biyo bayan gani ne. To sai ya zanto ba a faɗi wannan ba. Sannan kuma a gaba can Ubangiji subhanahu wataala ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ai ba ganin ne shine abin dubawa ba, ba shine abin la'akari ba, a'a, a wa'azantu da abin da aka gani. Shi yasa maganar zukata su ne gaba, a samu zuciyar da za ta ɗau wa'azi, ba idan da zai gani ba, amma idan da zai gani suna nan da yawa. So haka ana magana ne akan wani abin da ake riskarsa ta hanyar hankali. So don kasancewar abu ne da ba a gaban kowa da kowa yake ba, sai wanda ya yi tafiya, ko kuma labarin wasu al'ummu ne wanda sun riga sun wuce, yanzu babu wanda zai ganin su, babu burbushin su. Kamar yana ce fa hal tara lahum min baqiya, shin kana ganin burbushin su? Ba wanda yake ganin burbushin Adawa ko Samudawa ko mutanen Fir'auna, babu wanda yanzu yake ganin wani burbushin su. Allah ya tafiyar da su, ya tafiyar da su. Saboda ba abin da ya rage illa tunani, tunani akan abin da aka ji na labarinsu. To shi yasa sai ba a ambaci ma ganin ido ba, don saboda ganin ido ba shine abin da ake wato nufi a nan ba. Shi yasa Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin A'lamul Muwaqqi'in yake cewa duk inda Allah subhanahu wataala ya ambaci yin tafiya a bayan ƙasa, yana nufin tafiya wadda za a yi da ƙafafuwa ko da abin hawa, ko kuma tafiya ta hanyar tunani, mutum ya tafi da tunaninsa zuwa ga labarin waɗannan al'ummomi, wanda duk lafazin ya ƙunshi haka. Afalam yasiru fil ardi ya ƙunshi tafiya da ƙafafuwa, ya ƙunshi tafiya kuma da tunani, ta hanyar in ka samu labari ka tsaya kai tunanin wannan. Yace to duk inda aka ambaci waɗannan maganar a yi tafiya, a yi tafiya, a yi tafiya, ba wai kawai a yi tafiya a je a shaƙata ba, a buɗe ido a je a yi hotuna, ka je kai hoto, ba wai wannan ne ake nufi ba. Abinda ake nufi shine al-i'tibar wal hadar, ka ɗau izina, ka ɗau izina. Yanzu yawanci mutanen mu aka tashi aka je Egypt, za ta tafi Giza, za ta tafi can ga Malam Bukhari can za suke raka mutane, ana zuwa ana ga manyan manyan gine-ginen da fir'aunoni suka yi. Fir'aunonin da suka yi mulki a Masar sun gina manya-manyan ahram, wanda in ka kalli ginin za ka yi mamaki, ɗan adam ne wannan ginin. A wannan lokacin babu hanyoyin technology na zamani irin na yanzu da ake da abubuwa wanda za su iya ɗaga abu nauyinsa su yi sama da shi, amma kuma gashi ɗan adam da hannu ya gina waɗannan abubuwa. Ga wasu gumakan sarakunan su nan da suka yi mulki, mazansu da mato duk ga su nan. To in ka je irin wannan guri fa, ba wai kawai ka je ne ka yi hoto a gaban wani gunki ba ko a gaban wani gini. A'a, abin da ake nufi shine ka tsaya ka yi izina, duk ina waɗanda suka yi wannan suke yanzu a duniyar ƙasa, ina suke, me suka yi wa Allah, kuma Allah me yi musu. Wannan tunanin shine abin da Ibn Qayyim ke cewa abin da ake nufi shine al-i'tibar wal hadar, an yahulla bil mukhatabina ma halla bi ulaik. Su ɗau izina su shiga tetayen su, kada abin da ya samu waɗancan su ma ya.